Amma wannan abin rusa ƙasar zai yi, kuma mu mutanenmu 'yan arewa su za a rusa. Domin me? Akwai ƙananan hukumomin da ba sai na faɗa ba a nan jihar Kano ba su da bankuna. Kuma duba gani da bankunan ma a yanzu a network ɗin ma wani kayan gabas ne, kai transfer an cire maka ba zai je ba. To amma mu mune wa Allah godiya, gwandar ne bai girma shugaban ƙasa yayi mulkin nan aka ga kalarsa, tunda yawancin ƙasa wanda suka fi kowa yawa 'yan shekara 40 zuwa ƙasa ne, ba su san shi ba. To amma yanda suka san shi, kaga nan gaba su ma za su ɗora kamar yadda za mu ɗora muke ɗorawa abin da ya faru a baya ga na yanzu ba.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri wanda muke karɓar baƙuncin 'yan siyasa daban-daban a jihar Kano da kewayenta. Masu kallo za su zo su ji da wa muke tare a daidai wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Muhammad Adam, kuma flag bearer na Action Alliance a kujerar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale.
Ya kake kallon wannan zaɓe a matsayinka na ɗan siyasa?
To da farko, shi tsarin demokuraɗiyya a tsari ne da ya ba wa dukkan ɗan ƙasa 'yancin ya zaɓa ko a zaɓe shi. Yanzu misali, tunda tsari muke irin na America, tsari na shugaba mai cikakken iko, wanda muka duba a Najeriyance, a kundin tsarin mulki na tarayyar Najeriya na 1999, sashe na 4, na 5, na 6 shine ya raba aikin wannan murhuna guda uku na mulki, watan abinda muke ake faɗa da yaren aro three arms of government. Sashe na 4 yana maganar aikin majalisa, shine yin doka. Sashe na 5 yana maganar aikin ɓangaren zartarwa, executives, watan aiwatar da dokar. Sannan kuma sashe na 6 shine yake maganar aiki na ɓangaren shari'a, shine fassara dokar. To da farko, idan muka dubi halin da ake ciki a Najeriya, na farko dai ba zan kira shi da mulkin demokuraɗiyya ba, sai dai mu kira shi da civilian administration, tunda in ka dubi duk jam'iyyun, mafi yawa zaɓen cikin gida ba shi ake ba. Tunda zaka ga so da dama, zaka ga a matsayinka na ma'aikacin jarida, zaka ga ma akwai kujerun da ma sai yanzu ma kotu ake kwata. To shi dalilin da yasa aka ƙirƙiri demokuraɗiyya, mutanen Greek suka ƙirƙiro ta saboda a ƙwaci mutane daga hali na mulkin mallaka. Kuma muka dubi irin ƙasashen da muke kwaikwayo, yanzu ka ɗauki America, ka ɗauki Barack Hussein Obama, kaga ai kowa ya sani mahaifin shi ɗan Kenya, mahaifiyar shi yar Indonesia, amma ije ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat aka bashi. Idan ka ɗauki England, United Kingdom, tunda dama ita United Kingdom wasu abu ne guda huɗu suka haɗu suka yi ta: akwai Wales, akwai Scottish, akwai Irish da kuma abin nan Great Britain. Yanzu haka magajin garin London, Sadiq Khan, mahaifinsa mutumin Pakistan ne, direban bas, musulmi, ya ci zaɓe ya sake ci. Prime Minister England na yanzu, Rishi, kowa ya sani ɗan India ne. To amma yau mu nan sai kaga abin da al'umma suke zaɓa daban, abin da za a zo a aiwatar daban. Ba demokuraɗiyya muke ba. Bayan zaɓen ƙananan hukumomi, sai ka gama sai a je a ce jam'iyya ɗaya ce ta maci. Kaga wannan gaskiya abu ne da ya kamata al'umma a zo a gyara.
To amma baka ganin cewar kamar su ma al'umma ɗin ko talakawan akwai laifinsu? Wataƙil akan ɗan ba su wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, a canza masu akalar abin da ya kamata su zaɓa mai kyau.
Ai mafi yawa ai zaka ga zaɓen ne abin da mutane suke zaɓa daban, abin da ake aiwatarwa da ai kwanan ai a wasu daga cikin jihohin Najeriya ga abin da al'umma suka zaɓa, ƙarshe kuma da aka je kotu, kotu take nema ta ba jam'iyyar gwamnati. Su kuma na ga abin da hukumar zaɓe suka faɗa, suka ce su ba a yi overvoting ba. To don haka mu jama'a, zaɓe dai ya kamata mutane su hankalta, domin halin da APC ta jefa mutane a ciki ya kamata jama'a su yi hankali, tunda kafin zuwan su an gama da babun abinci. To amma yanzu kaga an da hannun agogo baya, ga halin da ƙasar take ciki. To kaga mu shawara muke ba wa mutane, zaɓe dai ba za mu ce a yi tallan wane ko wane ba. To amma dai halin da Najeriya ta tsinci kai a ciki, economy ɗin ya lalace, ga babu tsaro, komai ya dawo baya. Yanzu zaka ga a misali Mai girma shugaban ƙasa sanda yana kyamfe ai an magana samar da wuta da sauransu. To amma yanzu duba ka gani abubuwan yanzu da waccan ta wancan a Mambila da ana ta sanarwa an gama, amma sai gashi wani minista Saleh Mamman ice ko wajen ma ba a share ba.
To, Honorable Aminu, mu koma kan maganar sauyin kuɗi da kuma abin da ake magana na cashless ɗin nan. Wasu na cewa an ƙirƙiro wannan abu ne domin a samu sahihin zaɓe. Kana ganin hakan zai kawo a samu zaɓe mai inganci?
To ai na farko shi wannan cashless policy da aka kawo, idan ka dubi abin a yanda yake, abu ne mai kyau, tunda mun dan yawo, tunda akwai ƙasashen da ko a cikin irin ƙasashen Afirka kamar Cairo ɗin nan haka, Egypt, za ga dai masu irin tura abin nan suna da irin wannan abin. To amma mu yanzu ƙasar da ba ka da tsayayyen network, yanzu za ka ga na tabbata ko a Kano nan tamu akwai local government ɗin da babu bankuna. Ɗaya kenan. Abu na biyu, mu dubi shi kuma gundarin canjin kuɗin da mai girma shugaban ƙasa ya yi. A kowa ya sani 1984 haka ya canjin kuɗin nan. Kafin ya wannan canjin, dalar America sile 7 da sisi, bata kai naira 1 ba. Pound na Ingila ne kawai naira 2. Ya yi canji a sati 2, tun daga sannan aka guji naira. Ɗaya kenan. Sannan kuma wannan halin da muke ciki a yanzu ai laifin 'yan majalisa ne, tunda in ka duba a sashe na 11 ƙaramin kashi na EF na CBN Act 2007, ai kaga wannan sashen cewa ya cire gwamnan banki shugaban ƙasa ne, amma sai an samu two-third majority na Senate. To wannan abin da aka yi canjin kuɗi yanzu, mu dubi kamar mu ɗauki, zan ba da misali da ƙasashe guda uku, kamar Saudiya, sarki mai ci hotonsa ake sawa. Yanzu in ka kawo kuɗi tun lokacin Faisal za a karɓa, amma in ya shiga banki ne ba zai fito ba. To amma wannan tsarin na APC, tsarin da mai girma shugaban ƙasa yake, ya saba da tsarin demokuraɗiyya. Ko lokacin soja ai ba shugaban ƙasa ne kawai yake yanke abin da ya ga dama ba. Akwai majalisar koli ta mulkin soja, shine za a yi amfani da decree number kaza, number kaza. To amma wannan abin rusa ƙasar zai yi, kuma mu mutanen mu yan arewa su za a rusa. Domin me? Akwai ƙananan hukumomin da ba sai na faɗa ba a nan jihar Kano ba su da bankuna. Kuma duba gani da bankunan ma a yanzu a network ɗin ma wani kayan gabas ne, kai transfer an cire maka ba zai je ba. To amma mu mune wa Allah godiya, gwandar ne bai girma shugaban ƙasa yayi mulkin nan aka ga kalarsa, tunda yawancin ƙasa wanda suka fi kowa yawa 'yan shekara 40 zuwa ƙasa ne, ba su san shi ba. To amma yanda suka san shi, kaga nan gaba su ma za su ɗora kamar yadda za mu ɗora muke ɗorawa abin da ya faru a baya ga na yanzu ba.
To, a yi sallama da masu kallo.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.